بسنته. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa da komai da ya sake kaddara haɗuwar mu a yau a wannan masallaci na mai albarka insha Allah ta'ala, wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 19 ne ko ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara 1447, daidai da 11 ga watan Oktoba 2025 a kalandar Bature. Muna gode wa Allah da ni'imominsa da ya mana, muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala da rahamarsa ya mana jagora wajen faɗin daidai da kuma aikata daidai, ya taimaka mana akan abin da muke aiwatarwa, ya ba mu fahimta da kuma ikon aiki da abin da muke karantawa. A ci gaba da karatu ma wannan littafi namu mai albarka, Al-Mukhtasar fi Sharhi Arkanil Islam. Satin da ya wuce cikin ikon Allah mun kammala karatu a babi na huɗu ko rukuni na huɗu. Sannan a yau za mu shiga karatu a rukuni na biyar insha Allah, shine a rukunul khamis. Wannan kuma shine darasi na 37 a wannan littafi insha Allah. To bayan kammala bayani akan rukuni na huɗu, wato rukunin da ya shafi azumi, sai a rukunul khamis, rukuni na biyar a cikin rukunin musulunci, shine alhajj. To wannan ya ƙunshi ɓangarori da yawa, kasancewa al'amuran aikin hajji suna da yawa. Malam ya fara da ta'arifuhu, fassararsa, me ake nufi da alhajj, me fassara, me ma'anar aikin hajji da ake faɗa. So me definition nashi? Yace kalmar alhajj bi fathil ha wa kasriha, ana iya mata fataha a ce alhajj, ko a mata kasra ha a ce alhijj. Fahimna? Ko a ce alhajju ko a ce alhijju, wanda ake cewa wallahi ala nasi hijjul bait. Na'am. Lughatan, a larabci kalmar nan ko alhajj ko alhijj, asluhu, asalinsa yana nufin alqasd, nufi, niyya. Ina fatar mun fahimta. Wa yutlaqu ala al'amal, sannan akan itlaqin sa ana nufin aiki, akan faɗe shi alhajj ana nufin me? Al'amal, aiki. Wa ala al-ityani marratan ba'da ukhra, sannan akan itlaqin sa ana nufin zuwa lokaci bayan lokaci. Idan mutum yana yawan zuwa waje, ya je frequently kenan, to za a kira shi shi ma alhajj. Ina fatar mun gane. To wannan ma'ana ce ta larabci. Wa shar'an, amma a ma'anarta ta shari'a yana nufin alqasdu ila baitillahi alharam, shine mutum ya fuskanci ɗakin Allah mai alfarma, ya nufi ɗakin Allah mai alfarma. So alqasdu ila ana yana nufin at-tawajjuh, mutum ya fuskance shi ya tafi zuwa gare shi. Fahimna? Li ada'i af'alin makhsusa, dan gabatar da wasu ayyuka na musamman. Mutum ya nufi ɗakin Allah mai alfarma can inda Ka'aba take dan ya gabatar da wasu ayyuka na musamman, saboda ayyukan aikin haji na musamman ne. Wanda ya je ba don wannan ayyuka ba, ba za a ce ya je aikin haji ko ba haka ba ne? Akwai wanda suke zuwa don kasuwanci, akwai wanda suke zuwa don wasu buƙatunsu. So ya zamanto manufar shine ayyukan da ake yi na aikin haji ita ta kai mutum.
Nassa alaiha alkitabul aziz, wadda littafin Allah mai girma ya nassanta shi. Nassa a nan ay ya ayyana shi. Ina fatar mun fahimta. Ayyanahu ko haddadahu. Alqur'ani ya ayyana ayyukan da za a yi ko ya iyakance su, ko ba haka ba? Wa bayyanat has-sunnatul mutahhara, kuma sunnar annabi mai tsarki ta yi bayani akai. Alqur'ani ya nassanta, ya ayyana waɗannan ayyuka, ya iyakance su, sunna kuma ta yi mai, ta yi sharhin su, ta yi bayanin su. Fahimna? Wannan shine aikin haji. Mimma sayati dhikruhu, cikin abinda bayani akai zai zo gaba insha Allah. Da haka mutum ya tafi ɗakin Allah mai alfarma don gabatar da wasu ayyuka na musamman wadda suka zo a cikin Alƙur'ani kuma sunna ta fayyace su. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine aikin haji. Now, hukmuhu, me hukuncin aikin haji a musulunci? Malam yace alhajju faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Aikin haji matsayinsa farilla ce, wajiba ce akan dukkan musulmi namiji da musulma mace. Liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu iko na tafiya. Akwai al-istita'a, kaga wajibi ne amma ga wanda yake da me iko, yake da dama. So kalmar al-istita'a ta taho. Fahimna? Malam yace wa qad thabatat fardiyatuhu bil kitabi was sunnah wal ijma'. Wajibcin aikin haji ya tabbata a Qur'ani da sunna da ijma'i. Fahimna? Fa fil kitabil karim, a Qur'ani mai girma inda Allah ya tabbatar da wajibcin aikin haji shine qala Allah ta'ala walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila, yace wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Kaga wa man kafara, wannan yana tabbatar da cewa mutumin da yake da dama bai tafi ba yayi wa Allah kafirci, ya wasa butulci. Wannan yana cikin dalilan da suke nuna lallai aikin haji dole ce. Allah ya ce lallai Allah subhanahu wataala ya wajabta aikin haji akan mutane ga wanda Allah ya bashi iko. Sai ce amma wanda ya kafirce, wanda ya butulce, bayan ya samu dama ya samu iko ya ƙi tafiya, to ya sani Allah mawadaci ne game da bayi, baya buƙatar komai a wajen kowa. Ana ko kai ko kada ka yi ba za ka ƙara masa komai ba idan ka yi, in kuma ka ƙi ba za ka rage shi da komai ba a mulkinsa. Ina fatar mun fahimta. Kaga Allah ya kausasa magana a kai, sai nuna cewa butulci ne, butulci ne, kufurun ni'ima ce, butulcewa ni'imar Allah ne. Allah ya baka dama kuma ka ƙi zuwa, kai masa butulci. A cikin zunubai akbarul kaba'ir shine abin kufranun ni'ima din. Allah ya baka ni'ima kai masa butulci. Idan Allah ya baka dama da zaka tafi kake zuwa, sai Allah ya kira wannan kafirci. Ina fatar mun gane. Wannan yana tabbatar da cewa aikin haji wajibi ne. Wa qala ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alaihi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai tsira da aminci ya ce, buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan manyan ginshiƙai guda biyar, manyan turaku guda biyar. Na farko, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, shaidawa, yarda da tabbatarwa cewa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, shi kaɗai ne yake da haƙƙin a bauta masa. Sannan yarda da amincewa da cewa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, manzonsa ne. Wa iqamis sala, sannan tsayar da sallah shine ginshiki na biyu. Wa ita'iz zaka, sannan bayar da zakka. Sannan wa hajjil bait, ziyartar ɗakin Allah, nufatar ɗakin Allah don gabatar da ayyukan aikin haji. Wa sawmi Ramadan, sannan azumin Ramadan.
Wannan hadisi ne muttafaqun alai. Za mu zo mu je a gaba yadda aikin umara akan shigar da shi a ƙarƙashin wannan. Yadda aikin hajji yake wajibi, haka aikin umara ma wajibi ne. Wannan shine fahimtar malaman sunna. Ina fatar mun fahimta. Na'am. Malam ya ce wa ajma'al muslimuna ala wujubihi, musulmai baki ɗaya sun yi ijma'i, sun yi ittifaqi cewa aikin haji wajibi ne. Ijma'i daga dama ya ce mana Qur'ani da sunna da ijma'i, yanzu yana maganar ijma'i. Ya ba mu aya ɗaya a Ali Imran na Qur'ani, sannan ga wannan hadisi na Imam Bukhari da Muslim. Sannan wa annahu ahadu arkanil Islam, dukkan musulmi, ma'ana malamai na musulunci wadda ake itibarin su, sun yi ittifaki cewa aikin haji ɗaya ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Wa annahu ma'lumun min ad-dini bid-darura, kuma yana cikin abubuwa sanannu na wajibi a addini, ma'ana abin da aka san su dole, ma'ana aka san su a matsayin tilas, abin da ake buƙatar a sani, ma'ana abin da babu makawa sai an sani. Ma'lum min ad-din bid-darura abu ne wanda yake sananne, kowa lallai ana ya dace a ce ya san shi, ko dole ne a ce ya sani. Ina fatan mun fahimta. Wa anna man ankara wujubahu, sannan duk wanda ya inkari, yayi musu, yayi jayayya akan wajibcin aikin haji, faqad kafara. Wannan shine matsayinsa, ya kafirta, wartadda anil islam, ya ridda, ya bar musulunci. Wannan shine ijma'in duka malaman musulunci, cewa duk wanda ya inkarin wajibcin aikin haji ya kafirta, ya fita a musulunci. Ina fatan mun fahimta. Wa ajma'al ulama, sannan har yanzu malaman musulunci sun yi ittifaki annal hajja la yajibu fil umri illa marratan wahida, cewa aikin haji baya wajaba a rayuwa sai sau ɗaya. Sau ɗaya ne tak yake wajaba. Ina fatar mun fahimta. Za mu je akwai wani hadisi da muka taɓa karantawa, zan tunatar da mu shi, maybe mun manta. Illa an yunzirahu, sai in yunzirahu insanun muslim, sai in musulmi ne yayi wa kansa alƙawari, yayi annazar, yayi bakance. To kaga in mutum yayi bakancensa, to ya wajabta wa kansa ne. Yufuna bin nazar ko wa yakhafuna yawman kana sharruhu. Bayan mutum yayi na wajibi, sai kuma yayi wa Allah alƙawari cewa in Allah ya bashi kaza zai yi aikin haji. Misali, ina fatan mun fahimta. In Allah ya sa wata kwangilarsa ta fito, ko wani appointment nasa ya samu, ko Allah ya taimake shi ya samu auren DJ wanda yake matuƙar so, ƙila in bai same ta ba zai mutu, ko ba haka ba, to zai je aikin haji, sai kuma Allah ya bashi. Kaga annazar ya samu. To a nan ya zama dole yayi me? Ya cika wannan alƙawari. Anan wannan ya zama masa wajibi. Da haka so ɗaya aikin haji yake wajaba a shekara. Amma in mutum ya ɗora wa kansa, yayi alƙawari wa Allah cewa zai tafi aikin haji, dama annazar kala biyu ce. Akwai annazar wacce yake mutum zai yi ne kaɗai li wajhillah, yayi wa Allah alƙawari saboda yana neman yardan Allah cewa zai je aikin haji ko zai wani aikin ibada. Akwai kuma annazar da ake alaƙanta shi da wata buƙata ta rayuwa. Wannan wanda ake alaƙanta shi da wata buƙata shine wanda Annabi ya ce makaruhi ne. Makaruhi ne. Allah baya son wannan. Manzo Allah ce saboda wanda yake bai san Allah ba, bai san addini ba, to sai ya ga cewa ƙila wannan alƙawarin da yawa Allah ne yasa Allah ya bashi wannan. Ya ɗauka kenan kamar ana bawa Allah cin hanci. To ya san wani bai da saiti, sai ya ce to shi bari yayi wa Allah alƙawari tunda sai an masa sannan zai bayar. Yasa shari'a ba ta yarda da irin wannan annazar ɗin ba.
Za ka yi bakance ka yi don neman yardan Allah. Amma Annabi ya ce ko wannan ɗin in kai kuma buƙata ta biya, to sai ka cika. Amma dai ordinarily shari'a ba ta buƙatarsa. Ba ta buƙatarsa. Kana musulmi bai kamata ka ce don kana da buƙata wajen Allah wai sai ka alaƙanta da wani abu ka ce kana nuna wa Allah cewa in ya yi maka kaza kai kuma za ka yi masa kaza. Allah ya ma ni'imomi da yawa, don me za ka zo ka ce kuma sai ya baka wani abu za ka yi masa wani abu? Wannan makaruhi ne, shari'a ba ta son sa. Ina fatan mun fahimta. To idan mutum ya yi wa kansa alƙawari cewa zai yi aikin haji, ko dai don Allah ko kuma don wata buƙata, kuma buƙatar ta biya, fa yajibul wafa'u bin nazar. To a nan dole ya cika wannan alƙawari da ya yi. Ina fatan mun fahimta. Dole ya cika. Shi yasa Allah ya ce yufuna bin nazar. Siffa ce ta mu'mine, suna cika alƙawari in suka yi wa Allah. Saboda wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wama zada, abin da ya ƙaru akan ɗaya da mutum yayi, fa huwa tatawwu'un, wannan nafila ce, wannan sa kai ne. Ina fatar mun fahimta, tatawwu'i ne. Dalili akan wannan shine malam ya kawo mana hadisi. Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa qala. Abu Hurairah ya ce wata rana Annabi ya yi mana khutuba. A cikin khutubarsa sai ya ce ya ayyuhan nas, inna Allaha kataba alaikumul hajja fahajju. Allah ya wajabta muku aikin haji, don haka ku tafi aikin haji. Kataba alaikum, kaga a nan farada alaikum ko? Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce, a kullu amin ya Rasulallah, ya annabi, kowace shekara Allah ya wajabta mana, kowace shekara za a tafi? Fasakata, sai annabi ya shiru bai ce masa komai ba, hatta qalaha thalatha, har sai da ya faɗa sau uku yana ta maimaitawa, a kullu amin ya Rasulallah, a kullu amin ya Rasulallah. Thumma qala, da ya kai karo na uku sai annabi ya ce law qultu na'am lawajabat, da na ce eh to da ta wajaba, da ya zama dole duk shekara sai an tafi aikin haji. Annabi ya ce wala mastata'tum, kuma da ba za ku iya ba, da ba za ku iya ba. Ina fatan mun fahimta. Kaga shi yasa Allah ya ce shi annabi bil mu'minina ra'ufur rahim. Wannan ya cikin rahamar manzon Allah. Qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Thumma qala, bayan da annabi ya faɗi wannan sai ya ce zaruni ma taraktukum, ku ƙyale ni akan duk abin da na bar ku ban ce muku komai ba. Ma'ana duk abin da na yi shiru a kai to ku ƙyale ni, kar ku matsa ku tambaye ni a kai. Shine zaruni ma taraktu. In kuka ji na yi shiru akan abu to ku ƙyale ni kawai. Amma in kuka matsa fa matsala za ta faru. Shi yasa Allah ce la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'kum. Daruni ay utrukuni ma taraktukum, matuƙar na ƙyale ku ban ce komai ba. Kaga ya matsa masa da tambaya, a kullu amin, a kullu amin, a kullu amin. Annabi yayi shiru sai ce to in na yi shiru na ƙyale ku to ku bar kar wani ya matsa. Fahimna? Sai ce fa inna ma ahlaka man kana qablakum. Ku sani abin da fa yayi sanadin hallakar wanda suka gabata a bayanku kafratu su'alihim, yawan tambayoyinsu ne marasa amfani, wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, da sabawa annabawansu da suke yi. Za su matsa da tambaya, sannan a faɗa musu hukunci kuma su kasa yi. Ko ba rigimar ba kenan. Ka kwakulo, ka kwakulo, shine irin wannan tambaya na bin diddigi. To in kaza kuma fa, in kaza kuma fa, kaza kaza kuma.